Kasance da Zinatuddin TV.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد تاج الأتقياء والطائعين، وعلى آله وصحبه وسلم. Allah Ubangiji da ikonsa yau ya ba mu dama mu fara cika alkawari wanda muke ta yi a cikin bayanan da aka saurara a baya. Alkawarin cewa da yardar Allah, lokacin duk da Allah ya ara mana faraga, insha Allahu za mu shiga magana ka'in da na'in akan wannan lamari wanda aka nemi bayaninmu, wato maganar Malam Abdul Jabbari. To alhamdulillahi, daga fara wannan maganar, wato daga ranar da aka fitar da magana cewa Malam Abdul Jabbari ya yi ɓatunci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya fitar da hizbobi guda biyu, kuma kowanne yana tabbatar da amsa jarrabawar da Ubangiji ke yi mana. Hizba ta hagu ita ce hizbar shaidanu, sun miƙe sun rantse da gumakansu, wato zuciyoyinsu da Ubangiji yake faɗa, ara'aita man ittakhadha ilahahu hawahu, wato waɗanda suka riƙi ubangijinsu shine abin da zuciyarsu take so. To sun yi rantsuwa da ubangijinsu shine zuciyoyinsu, ba za su karyo ba sai sun ga abin da zuciyoyin ke so ya faru da Malam Abdul Jabbari. Saboda haka suna ƙara yi wa shaidan mubaya akan wannan magana kamar yadda muke gani. A ɓangaren dama, Ubangiji yana tabbatar da jarrabarsa akan suwaye mutanen Annabi Muhammad na gaskiya. To su ma kishi da biyayyarsu ga ma'aikinsu, sun yi rantsuwa ga Ubangijinsu mahaliccin kowa da komai, suna tare da wannan bawan Allah ko me zai je ya zo. To a cikin irin wannan hali, Ubangiji a ɓangaren shi Malam Abdul Jabbari, ma'ana ɓangaren manzon Allah kenan, Ubangiji ya tayar da sojoji, kowanne da irin makamin da yake amfani da shi, amma makami na ƙwaƙwalwa ko na harshe ko na zuciya ko na aljihu. To daga cikin waɗannan rindunoni na yaƙi da Ubangiji ya tayarwa Malam Abdul Jabbari, mu abin da za mu iya yaƙi da shi shine abin da Ubangiji ya sare mana, shine alƙalami. To da wannan lamari ya tashi, abin da na yi niyya shine maja musamman ɓangaren Wahabiya, wanda ake kira wato Wahabiyawa, waɗanda su ne wato gungu a jumla da ya haɗa da sarakuna kamar Sarkin Sokoto, da kuma gungu na cikin maja ɗin na wato ɓangaren Tijjaniya, har da ma shi Yayanmu Malam Karibu. To na yi niyya in ɗauki alƙalami, insha Allah kowanne zan fito da shi da sifarsa da sifar aikinsa, domin duniya ta san menene hakikanin majan da kuma lokacin da ta fara. Abin da ya sa amfani da alƙalamin ni ya fi mun shi ne karin magana da Larabawa, ma ka taɓa ƙarra amin ma hafaza farra wa ma ka taɓa ƙarra. Sun ce abin da aka kiyaye shi a ƙwaƙwalwa, yanayin yau da gobe kan sa ya zagonye babu shi. Abin da aka rubuta shi aka ajiye yana dawwama da dawwamar rayuwa. Saboda haka wannan shafi da suka buɗo na yaƙi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai muka ga daman karen da yake bacci ne ya kamata mu tashe shi ya fara haushi. Abubuwan da duniya bata sani ba game da su, to sun tono yanayin da zai fito da shi. To a cikin wannan hali na shirye-shiryen wannan rubutu shine kuma wannan ƙalubala ya zo min cewa ya waje ban fara yin abin da baki. To alhamdulillahi, na ta jiran lokaci sai ya zamto wato maganganu sun fara fitowa daga wurare daban-daban cewa babu dalilin jira a fito a yi, a yi, a yi, a yi, a yi. To gashi za mu fara. Muna fatan Ubangiji ya datar da mu da faɗin abin da shi yake so ya yarda da shi, ya hana mu biyayya ga son zuciya ko bin harshe a kan ƙarya. To mai maganan nan na faɗa a baya a farkon zama da muka yi da asalin mutanen da suka zo min da maganar. Na faɗi sunana Ibrahim Abdullahi Warure, kuma na yin magana ne a matsayina na ɗan Kano, duk da bana cikin Kano, kuma ina magana ne a matsayina na almajirin Shehu Tijjani Batijjani, kuma ina yin magana ne a matsayina na wanda yake cikin tawagar manzon Allah a cikin maganar Malam Abdul Jabbari. Shi a cikin akan wannan matsayi nake yin magana. To yan uwa Tijjanawa, da ku zan fara, domin maja ɓangaren Tijjaniya shi zan fara bugawa bom. Hizbi ne a tiki, tsohuwar hizba ce shaidaniya, amma a ɓangaren duniya ina so sanar da duniya ta sani. Kafin ya shiga maganar, ina so duniya ta sani. Ita fa wannan magana yanzu da ake cikinta ta Malam Abdul Jabbari ta yanzu, wadda take kotu, wadda ake ƙera cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yau batunci. To ina so duniya ta sani ita kanta ɗariƙar Tijjaniya ɗin ta kanan da ta tada maganar, to gidaje biyu ne kawai na shehunan ɗariƙar yake cikin wannan maganar. Wato duniya ta sani ba dukkan gidajen shehunan Kano ko 'ya'yansu ko jikokinsu ko almajiransu ne ke cikin wannan magana ba. A gidaje guda biyu ne. Gidaje biyun nan kansu kowannensu a gida guda ɗaya kusan bai fi mutum biyu ko uku ba. A gida ɗaya kuma kusan za ka iya cewa ma mutum ɗaya ne. Akwai gida ɗaya wanda yake daga fage ake ƙaddara shi a gidan shehu, amma ba shehu ba ne. Yanayi ya sa 'ya'yansa suna sa rigar shehuntaka cewa ubansu shehi ne, to ubansu ba shehi ba ne. Ubansu ban yi zato ko adari ya taɓa karantawa ba, Sai dai alhamdulillahi khadimi ne, kuma wanda yake salihi, wanda yake sadiki a cikin hidimarsa ga shehunsa. Ubangiji ya masa albarka, sunansa ya yadu albarkacin biyayya da hidima ga shehunsa. To yau yanayi ya sa 'ya'yansa suka yi suna karatun addini, to kuma sun shiga rigar shehuntaka. To waɗannan gidaje guda uku fa, duk abin da ake yin nan su ne, su kuma ba suna yi ne da sunan gidajensu ba, tare da cewar iyayen nasu su ne asalin maja kashi na biyu, domin maja a cikin Tijjaniya kashi uku ce. To iyayensu su ne kashin maja na biyu, waɗanda suka yaƙi Amirul Jeshi, Allah ya ƙara masa rahma. To su kansu waɗannan ‘ya'yayen ba fa da sunan gidan nasu suke yi ko da sunan iyayensu suke yi ba. Wannan dai rigimar da suke yi da Malam Abdul Jabbar tare da rigimar gado ce. Suna yin ta ne da sunan wata ƙungiyarsu wadda suka kafa ta tsakanin shekara ta 1990 zuwa da 92, wato ƙungiyar 'ya'yan shehunnai zalla. Ƙungiyar da sunan ɗariƙar Tijjaniya aka yi ta, amma ko Izala ba ta zamto wa ɗariƙar Tijjaniya sharri kamar wannan ƙungiya ba, domin ƙungiya ce wadda nau'in fajircin ta harshe ba zai iya sifata shi ba. Amma dai hadaf na ƙungiyar shine amfani da sunan gidajen wurin neman kwangilar addu'a gidan alhazai da gidan gwamnatoci da gidan sarakuna, kuma abin da suke yi kenan har yanzu. To muna sanar da duniya duk wannan rigima da suke yi kuma wannan bukatu suke karewa, ba ɗariƙar Tijjaniya ba, bare Shehu Tijjani, bare a yi maganar manzon Allah. Kuma ya ga lamari ya fita cewa manzon Allah kai tsaye suke yaƙa, kuma babu rufi. Mun dai sani kamar yadda muka yi jawabi a baya, ai kamar tawagar da take bin su waɗanda su ba 'ya'yan shehun nan ba ne, amma shirzimatun ƙalil ne wanda suke ci kawai su bi ne, kamar shi Bakari Mika'ilu. Ai idan muka duba cikin tarihin musuluncin nan kaf, babu wanda yau ma'aikin Allah batunci irin Bakar Mika'ilu. Babu wanda irin nau'in batuncin da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma fa in muna da hankali kuma tantancewa muke yi, za mu ga babu wanda ya ba da gudunmawa cikin yi wa manzon Allah batunci da karyar abin da ya koyar kamar sa. Insha Allah zama na biyu a kansa zan yi in cikin ci gaba da maganar maja Tijjaniya din, ko kuwa Abbas ya ce dinga cewa Tijjaniya salafiya. To wannan kismi na ɓangaren mu Tijjanawa, kamar yadda na fayyace wannan magana cewa gidan shehunnai biyu ne kawai suka shiga wannan magana, kuma gidan shehunan alhamdulillahi ba wai dukkan 'ya'ya da almajiran gidan ne suke cikin maganar ba. Sannan wancan gida na uku daga fage, mahaifinsu daman ba shehi ba ne. Lokaci taɓo wannan fitinar ta zo, za mu bayyana wane ne ubansu, saboda wannan riga ta burin-burin a yaga ta. To ‘yan uwa Tijjanawa, ina so mu sani manzon Allah fa manzon Allah ne. Duk wani wanda ke da mutunci a cikin wannan addini, to fa mu sani bai yin mutunci in babu manzon Allah. Abin da nake faɗa shine, wanda Allah ya yi wa arziki da abin da ake kiran shi na bala ba aƙalu ba, domin aƙalu shi hankali yana da iyaka, yana gushewa, yana yin abin da bai kamata ba. Amma wanda Allah ya bawa nabala, in Allah ya yi wa mutum arziki da nabala, to baya ƙaddara ɗan adam ta duban shahasiyarsa, 'Yan uwana Tijjanawa, kusan wannan. Duk wanda yake nabili baya ƙaddara ɗan adam ta hanyar shahasiyarsa, a'a, yana ƙaddara ɗan adam ne da abin da shahasiyar ta sifatu da shi. Zan ba da misali. Mu wanda muke tare da Malam Abdul Jabbari, duk wanda ke tare da Malam Abdul Jabbari daga cikin Najeriya da wajenta, yaranmu da manyanmu, mazanmu da matanmu, malamanmu da irinmu wanda ba san komi ba, duk wanda ke tare da shi, ba fa jikin Malam Abdul Jabbari muke ba, shahasiyarsa muke ba, a'a, sifar da take jikinta, take jikinsa, wato rigar manzan Allah da ke jikinsa, ita muke yi wa. Duk wanda yake yi, duk wanda yake tare da Malam Abdul Jabbari cikin wannan magana, wannan riga ta ma'aikin Allah da take jikinsa ita fa muke yi wa. Wannan shine misali. Saboda ka ba shahasiyar muke wa ba, to sifar da Allah ya sifata shahasiyar da shi da ita muke yi wa. Don haka juya baya ga cewa ga mun juyawa waɗanda muke cikin masharabi ɗaya da su da sunan ɗariƙa, to su kuma ba shahasiyarsu muke yi wa ba, a rigar da suka sifatu da ita, ita muke yi wa, shine sifa shaiɗaniya, kuma almajirai ne ko kuma mataimaka ne na Umayawa, mataimaka ne kuma na 'ya'yan jikokin Murdekai, wato jikokin Yahudawan Turkiya. Murdekai shine kakan kaka na huɗu na Muhammadu dan Sa'ud. Muhammadu dan Sa'ud ya haifi Abdullahi dan Sa'ud, shi kuma ya haifi Faisal ne ko Faisal ya haifi Fahad. Aka zo kan waɗannan sarakuna, kakansu Murdekai wato ba Yahudan Turkiya ne. Insha Allah shi ma a zama na gaba in na zo magana kan Wahabiya zan fayyace shi. To Tijjanawanmu wanda suke cikin wannan magana sun sifatu ne cikin, sun shiga cikin hizba ta waɗannan 'ya'yan Murdekai da Shalom. Shalom shi kuma shi ne kaka na biyar na Muhammad dan Abdulwahab, shi kuma ba Wahabi amin ba Yahudan Siriya ne. Shi ma na zo zan yi bayani. Waɗanda ke mulkin Saudiya na malunta Al Saud da ake faɗa da Ala Sheikh, dukkaninsu kakanninsu Yahudawa ne, ɗaya asalin Yahudawan Turkiya, ɗaya kuma Yahudawan Siriya. Kuma insha Allahu a zama na gaba zan yi wannan bayani in Allah ya ara mana lokaci, har da ƙoƙare-ƙoƙaren da su 'ya'yan Murdekai suka yi na baiwa wani marubuci kuɗi domin ya shigar da zuriyarsu cikin zuriyar manzon Allah. Duka zan yi wannan bayani in Allah ya ara mana lokaci. To abin da nake faɗa, juyawa wani mutum da muke da masharabi ɗaya da shi tabbaci ne na cewa shi ba ma a cikin masharabin yake ba. Domin ai rigar Shehu Tijjani yanzu dai a jikin Malam Abdul Jabbar take. Riga ta haƙiƙa ta Shehu Tijjani a jikinsa take. Haka kuma rigar Shehu Ibrahim ɗin da suke ƙafafa da ita a jikinta, a jikin Malam Abdul Jabbar take. Ai Malam Abdul Jabbari tashinsa da saukansa da duk abubuwan nan da yake yi, abin da yake yi shine tabbatar da manzon Allah ya tsaya, kowa ya sauka. Kowa tun da shi Allah ya tsayar, shi Allah yake so kowa ya kalla. To abin da Malam Abdul Jabbar yake yi. To ai shehun da ake kafafa da shi, Maulana Shehu Ibrahim, yana daga cikin kalmominsu da ke cewa huwal Mustafa man lam yathiq bi urahu hawa fi jahiman izgawa bi hawahu sabilu salami fi iktifa'i siratihi huwa babu lil maula wa laysa siwahu da alkhalqa lil maula bi kulli nasihatin Falabballazi qad zala anhu shaqahu. Haka Shehu yake faɗa yi cewa huwal Mustafa, ma'aikin nan shine kaɗai zaɓaɓɓen Allah, babu wani zaɓi banda shi. Mallam ya bi urahu, wanda duk bai aminta da igiyar manzon Allah ba, ma'ana wanda bai yi riko da ita riko ba, hawafil jahimi, ya afkar da kansa cikin wutar jahannama. Iz gawa bi hawahu, saboda wanda duk ya saba wa manzon Allah, Shehu ya ce gawa ya halaka da son zuciyarsa. Me yasa Shehu ya ce sabilu salamin taqifa isra'i, hanya ƙwaya ɗaya tak ta zaman lafiyan duniya da lahira, ice shine koyi da abin da ya tabbata daga gare shi, koyi da kalmominsa da ayyukansa tabbatattu. Abin da Shehu kenan ya ce, saboda ya ce huwa lababu lil maula, shi kaɗai ne ƙofar zuwa ga Allah, wa laysa siwahu, banda manzon Allah babu wata ƙofa ta Allah. Ga abin da Shehu yake faɗa. Da alkhalqa lil maula bi kulli nasihatin, kowace irin hanya wadda take kyakkyawa manzon Allah ya kira bayan Allah zuwa ga Allah. Falabballazi qad zala anhu shakaw, amma ba wanda ya amsa kiran sai wanda tsiyata azaliya ta kau daga gare shi, ma'ana wanda ya fita daga hizbin wuta shi kaɗai ne yake amsawa manzon Allah kiransa. Wannan ai kalmomin Shehu ne masu ƙafafa da Shehu. Wa yake da wannan rigar, wa yake kan wannan hanyar a yau? Malam Abdul Jabbari. To wannan rigar muke yi wa, kuma wannan ita ce shahasiyar da muke bi, don muna da tabbacin yau dai shine Shehu Tijjani, domin shi yake koyar da abin da muka gani a cikin littafin Shehu Tijjani ya ce. To ina ambatawa yan uwa Tijjanawa su san wannan, ina kuma ambatawa duniya ita ma ta san wannan, cewa ba fa dukkanin Tijjanawa ne suka zamto a cikin wancan ashabu shimalin ba. A batattu daga cikin waɗanda babu maganar cewa Tijjanawa ne, don ba sa riƙe da igiyar Shehu Tijjani. Wannan kuma in magana ta yi zurfi zan faɗa, zan tabbatarwa da Tijjanawa waɗannan mutane da kuke ambata wallahi tallahi ba Tijjanawa ba ne. Wallahi tallahi ba Tijjanawa ba ne. Wallahi tallahi ba Tijjanawa ba ne. Kuma yanda muke gani suna yaƙar Malam Abdul Jabbarin nan, sun yaƙi Tijjaniya fiye da haka. Amma duniya ba ta sani ba, yanzu ne Allah ya kawo lokacin da duniya za ta sani. Abin da nake faɗa shine Tijjanawa baki ɗayanmu mu dawo hankalinmu, mu dawo hankalinmu. Wannan lamari lamari ne wanda Allah ya saukar zai yi girgiza, zai yi girgiza, ya tace nasa, ya tace na shaidan. Wanda duk yake da hankali ya lura da wannan lamari da Allah ya sanya Malam Abdul Jabbar a ciki, ya sa shi ne domin ya yi imtihani, ya yi girgiza, ya fitar da na manzon Allah, ya fitar da jabu. Magana kuma ta cewa 'ya'yan shehunnai, na riga na faɗa ga Shehu yanzu ya faɗa, huwal babu lil maula wa laysa siwahu. Manzon Allah shi kaɗai ne ƙofar da Allah ya sani, ko ba a shiga wurinsa sai ta wannan ƙofar. Can wani wuri na cewa sabilu salami fittiba'i Muhammadun rasulun karim Muntaka wa aminu lahu ismatun wala ghairu ya hadau taratan wa dauran yusibu ma ladaihi yaqinu. Duk wanda kan bai da yaqini ba manzon Allah ba. Shehun yake faɗin wannan cikin diwaninsa. Saboda haka nasiha da zan yi wa 'ya'yan shehunnai, domin su waɗannan 'ya'yan shehunnai a cikin fa'i itikadinsu da koyarwarsu, wanda duk ma ya karɓi ɗariƙar idan ba ta igiyarsu ba fa Allah ma baya karɓar ɗariƙarsa.
Allah baya karɓar ɗariƙarsa. Kuma wannan dukan Allah ya so yarda, tunda Ubangiji ya ara mana mu yi bayani ɗin duka, zan fito da waɗannan misalai waɗanda tabbatattu ne. To nasiha ɗin ita ce irin nasihar da wani mawaƙin 'yan siyasa, tare da cewa waƙoƙi ne na siyasa amma nassi ne zaunanne ga mai hankali. Dama abin da Ubangiji yake ce mana, allazina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Masu hankali muminai kamilai su ne waɗanda ke sauraron magana suna bin wadda ta inganta daga cikin magana. To irin nasiha lokacin da maja ta farko ta fara motsawa da ƙoƙarin halaka malaman Kano, da ƙoƙarin halaka duk wanda baya tare da wannan jam'iyya ta shaidanu wadda aka ce jam'iyyar Shehu Usmanu ce, domin Sardauna an ce jikan Shehu Usmanu ne. Jam'iyyar da yake shugabanci ta NPC daga shekara ta 1950 an mai da wannan jam'iyya ta zama jam'iyyar Shehu Usmanu. Duk wanda baya cikin ta murtaddi ne, tunda Sardauna jikan Shehu ne, to dole ne ka riƙi wannan jam'iyya, kuma ba a komai a cikin wannan jam'iyya banda saɓawa abin da Shehu ya koyar da shi. Domin shaye-shayen giya ne, yanka mutane, neman maza, babu abin da wannan jam'iyya ba. Duk ma kusan mafi yawa abin da masu tarihi suke faɗa, abubuwan da muke ganin da yau suna faruwa jam'iyyar daga nan suke faruwa a arewa na fajirci, hatta ƙungiyoyin asiri daga NPC suka fara. To ya lokacin da Sardauna ya tashi yake wannan ƙoƙari, kamar yadda 'ya'yan shehunan yanzu suke nunawa, wanda duk ba da gidan bai ta gidansu ba, ba zai je gidan manzon Allah ba. Ai an samu wani mawaƙi Nabili, shi ma Alhaji Gambo Hawaja Jos, wa Sardauna wasu baituka masu zafi, kuma nasiha ce daidai suke da nassi. To ina so in tuna wasu daga ciki su zamto nasiha ga 'ya'yan shehunanmu. To abinda insha Allah zan fara da shi kamar yadda na faɗa shine magana akan maja Tijaniya ko kuma Tijaniya Salafiya ɗin. Alhamdulillahi, yan abubuwan da muka faɗa na tabbata yanzu an fahimta ba fa ɗariƙar Tijaniya ce jumla ko kwa almajiranta da suke Kano ko Najeriya suke tare da shaiɗanun da suka shiga cikin maja ba. A wani bari ne daga cikinsu, kuma insha Allahu bayani da zai zo a gaba zai tabbatar muku ba Tijjanawa ba ne, tare da cewa iyayensu a sahabbai ne na Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. To yanzu za mu fara yin magana kan ita maja kashi na biyu, wato maja da ta haɗewa Amirul Jeshi kai, wadda ta fara yaƙar Amirul Jeshi, kuma ita ce yau wato ganyayyanta ko lallagawoyinta suke yaƙar Malam Abdul Jabbar yau. To wannan maja, kamar yadda a zama na baya immediately wanda na gama na ambaci cewa ƙiyayyar Malam Kabara da ƙiyayyar Malam Abdul Jabbari da ake yi, wato tushen ta hassada ce. Na kuma gaya wa wasu baƙi da suka zo wurina, na ce su je su duba littafin Deliya, akwai ƙiyayya wadda take gushewa a dawo a zama masoya ko a ci gaba da mu'amala kowace iri ce ta arziki.
Wato akwai kuma ƙiyayya wadda har abada ba ta kaucewa. Na ce musu Hassan ɗan Mas'ud Yusi shi yake faɗan wannan a cikin littafin Dailiya, sanda yake yaban malaminsa a Muhammadu ɗan Mansur Addari. To ƙiyayyar Malam Kabara ta wato gini ne na hassada, amma dai akwai marahilai waɗanda suka haifar da ƙiyayyar, suka haifar da yaƙi, kuma yaƙi ne wanda yake na fitar hankali ƙwarai da gaske, wanda a littafi ne za a ga wannan tarihi insha Allahu ɗaya bayan ɗaya. To wannan abu da muke gani yanzu ake kiransa maja, menene ne hakikaninsa? Shine Malam Abdul Jabbari ya ce sifofi kowane ne ya faɗe su wanda ake sifata manzon Allah da su, kowane ne ya faɗe su, to wannan mutumin ya fi zama wajibi mu kawar da shi, mu munana shi, don annabtar manzon Allah ta tabbata, shahasiyarsa kamila kuma ta tabbata. Shi ne fa kawai maganar. Duk mai yaƙar Malam Abdul Jabbar wannan abin yake yaƙa, cewa a'a, abin da mu muka fahimta kenan, a tsaye da mutunci, a ce waɗannan mutane babu damuwa suna da mutunci, kuma wancan abu da suka ƙaga wa manzon Allah shi ma a bashi. Maganar kenan. To ina so in sanar da duniya cewa mu dai a tamu ɗariƙar, a kuma wannan gari namu na Kano, babu mamaki kuma lamari yau da gobe ya sa ya watsu, ya zama wato koyarwa a cikin ɗariƙar baki ɗaya. Allah shi ne masani. Amma dai abin da nake faɗa shi ne abin da ya tabbata cikin tarihi mu dai Tijjanawa na Kano. Mu dai Tijjanawa na Kano, wato tsarin koyarwar da ake tafiya da shi tsari ne wanda bai taɓa zama akan gwadabe na Shehu Tijjani ba. To abu na farko, duk wanda yake ihu yake ƙafafa da Shehu a cikin Tijjanawa, ina so na farko su sani, shi fa Maulana Shehu Ibrahim ɗin da ake ta ihu, duk malaman Tijjaniya na Kano wanda Shehu ya bayyana a zamaninsu, bari in ambaci sunan wasu daga cikinsu: Shehu Abubakar Atiku, Shehu Mai Usman Mai Hula, Shehu Tijjani Zangon Bare Bari, Shehu Sani Kafanga, Shehu Ahmadu Anwar, Shehu Hassan Gawuna da wasunsu. Waɗannan shehunan fa baki ɗayansu, Amirul Jaishi Malam Kabara shi ne fa ya haɗa su da Shehu Ibrahim. Duniya ta san wannan, ko kuma mu Tijjanawa mun san wannan. Shehu Ibrahim shi ya haɗa su da Amirul Jaishi Malam Kabara cikin shekara ta 1938. Malam Kabara shi ya haɗa malaman Tijjaniya da Shehu Ibrahim. Kenan duk wani abin da yake in dai akwai hasana cikin koyarwar da Shehu Ibrahim ya kawo ta cikin Tijjaniya tamu ta Najeriya, to maganar man dalla ala khairin ta shiga ciki, man sanna sunnatan sunnatan hasana ta shiga ciki. Duk abin da muke isti'malin sa cikin ɗariƙar Tijjaniya yau, wanda silarsa koyarwar Shehu Ibrahim ce, kamar ƙabulun da muke gani, kamar dukan wasu sauran abubuwa da muke yi, kamar maulidai, domin shi ne ya zo ya assasa sunnar maulidi a cikin Tijjanawa. Kafin zuwansa ba ma maulidi. Akwai abubuwa da yawa da ba mai sai da ya zo ya assasa muke yi. Kamar karatukan nan da muke a cikin rediyo, Shehu Ibrahim ya zo ya sunnata shi. Kamar buɗe rediyo da rufe shi da karatun Qur'ani, Shehu Ibrahim ya sunnata shi. Mai da wannan ƙasa a dinga ba da hutu ranar maulidi, Shehu Ibrahim ya je ya samu Abubakar Tafawa Balewa. Idan Kiristoci sun mutunta annabinsu, Sun raya ranar haihuwar annabinsu, ranar ma da ba ta gaskiya ba ce, ƙirƙire ce, suna ba da hutu ranar Kirsimeti. Kar ka bar gadon mulki sai kai ma ka mai da ranar haihuwar annabinka wadda take tabbatacciya ce, sai ka mai da ita ranar hutu. Abubakar Tafawa Balewa shekara mai zuwa aka tsaye da ranar haihuwar manzon Allah ta zama hutu. To duk irin wannan sunnoni da muke aiwatarwa, duk ladan da Allah yake bayarwa, wallahi azimi sai Allah ya fara ba Amirul Jaishi shi, domin Amirul Jaishi shi ya haɗa Shehu da malaman Tijjaniya har waɗannan ayyuka suka tabbata. Kila ba san wannan ba, haka a jullin duniya kila ba san wannan ba. Don kan wannan kalma ta zama kalma ta, ku je duk mai sha'awa ya duba littafin Tasirin Siyasa a Addini na Dakta Awwalu Anwar, ya duba shafi na 8, zai gani ziyarar Shehu ta farko a Kano shekara ta 1938 bisa gayyatar Sarkin Kano Malam Abdullahi Bayero, don sun haɗu a aikin hajji ne, shi ya gayyato Shehu a shekara ta 1937 da takwas, kuma Shehu ya cika alkawari. Malamin farko a ƙasar nan da ya fara haɗuwa da Shehu shine Malam Kabara a fadar sarki, don shi ne ya zo yake yi wa sarki fassarar a tattaunawa da Shehu, kuma shi ne ya ɗauki ɗawainiyar kula da Shehu baki ɗayan zamansa, ci da sha, tashi da zama. Amirul Jaishi ne ya kula da Shehu Ibrahim a baki ɗayan ziyararsa. Shi ne ya buɗe ƙofa ya kira malaman Tijjaniya cewa su zo ga ahalinsu ya zo. Daga ranar ya haɗa su, daga rana aka fara ziyartar Kaulaha. To Tijjanawa sun wani duk wata ƙafafafa da ake yi, Amirul Jaishi ma shi ya buɗe ƙofar. Ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda na faɗa, yadda muke gani ga lamari a fili na gaskiya, gashi kana ganin su gaskiya ce a bayyane, amma a zare kan sakali a yaƙe ta. Wannan sunna mu a cikin da muka taso a wannan dariƙa. Kuma insha Allahu zan sanya misalai gwargwado, zan kuma fara sanya misalan yanzu. Menene tushe ko kuma marhala ta biyu ta sa'in san Malam Kabar da malaman Tijjaniya waɗanda na ambaci sunan sunan baki ɗaya? Shine abin da ya faru a shekara ta 1960 zuwa da 62. Abin da ya faru shine an samu wasu gungu na Tijjanawa, wasu fajirai tsinannu, a shekara ta 1960 zuwa da 62 bayan Allah. Hoto wannan da muke gani, hoto kowane iri ne, mutum zai iya shekara uku huɗu bai ga hoto ba, saboda wahalar hoto ta isa lokacin nan. Babu hoto, wannan common hoto da kuke gani, wanda za ka tsaya yanzu da wayarka ka ɗauki guda 10 ko 20. To wannan hoton a shekara ta 1960 babu shi. Mu da muke magana ba mu zo duniya ba, ko mu san da muka zo duniya maganar ake yi akan 70s ba, a 70s ma hoto babu fa. Har zuwa 1980 lokacin mu da muka fara wayo babu fa, babu hoto wannan da kake gani. Shi yasa in ka je gidan amare akwai wata hoda wadda ake siyar da ita a lokacin nan, ana sa hoton Indiya, matan Indiya a ciki. Duk amaryar da ta yi aure a wancan lokaci, ina maganar 80 har zuwa 85, 86, 87, duk amaryar da ta yi aure za ka ga hotuna, wato a wannan abun nan na hoda, gwangwanaye gwangwanaye na hoda su ake zuwa a siyo na hoton Indiya a jera a ɗakin amarya, saboda hoton wahala ne da shi. Ka ga hoto wannan na takarda yana da wahala. To a wannan lokaci sai aka samu wani hoto na wani Balarabe kyakkyawan gaske, Balarabe, ganin hoto a lokacin yana da wahala. Sai aka samu hoton wani balarabe kyakkyawa mai kyan gaske. Sai aka samu wasu ba'ari na Tijjanawa suka ɗauki wannan hoto suna yawo da shi gari bayan gari, ƙauye bayan ƙauye, unguwa bayan unguwa, suna tara mutane. Sai an taru su ce sun zo su nuna musu hoton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To, mu dai duba shekara ta 1960, yau soyayyar manzon Allah ma yaya take? Ga mu yanzu muna yaƙi a kansa, mun yadda mu rasa kanmu a kansa. To ballantana waccan soyayya tsarkakakkiya ce, dan lokacin ba a maganar wahabiyanci, ba a maganar duk waɗannan fere kutsinannu da suka zo yanzu suka gurɓata rayuwa. Babu talabijin bare a ga irin abubuwan da suke faruwa yanzu na fajirci da wayewa da ake cewa ta yammacin duniya, ballantana a ce imani ya gurɓata kamar yadda yake gurɓace yanzu. Tsarkakakkiyar soyayya ce ta Allah da annabinsa ta wannan lokaci. Saboda ka wanda ka zo ka ce za ka nuna masa manzon Allah, akwai wanda zai iya baka gidansa a lokacin. Hoton annabi zai iya baka gidansa, wallahi zai iya baka gonarsa, zai iya baka duk abin da ya mallaka. Sai kuma mu duba girman ilimin a lokacin, yaya ilimin yake lokacin. Shine abin da wani ɗan siyasa Stephen Bacon ko yake cewa wai the most powerful weapon in the hand of the oppressor is the mind of the oppressed. Makami mafi kaifi da azzalimi yake amfani da shi ya ci yaƙi, ya galaba a yaƙi, shine mallakar zuciyar wanda yake zalunta. To shine abin da wannan Tijjanawa suka yi. Sai su je su tara mutane a gari ko ƙauyuka, suka fi shiga ƙauyuka, ƙauyuka sun shiga ya fi dubbai. Sanda ake yin wannan abin, duk shehunan nan da na ambata suna da rai. Tijjana wannan sai su je sai a tattara musu kuɗi na fitar hankali, da gero da dawa da dammai da kaza. Haka za su je ƙauye, sun zo su nuna hoton manzon Allah, sai an tara musu wannan, sai su nuna hoton ɗaya bayan ɗaya, kowa yana kallon wannan shine annabi Muhammad, shine annabi Muhammad. Shikenan mutum yana ganin aljanna ta riga ta tabbata gare shi tunda ya ga hoton annabinsa. A tara musu buhunhunan dawa, a tara musu kuɗi da riguna, haka suka dinga kasuwanci. Malaman Tijjaniya baki ɗaya suna da rai, babu wanda ya ce ofe. To ƙadirawa su sani wa nashidar Malam Kabara da ake kiranta Jalla Sarki Son Ka Nake, Ayyuka Na Don Ka Nake. Ai suna jin kalmomi a cikinta, kila ba su san me Amirul Jaish yake faɗa ba. To wannan raddi da ya ga malaman Tijjaniya babu wanda ya ce ofin, kuma ahalinsu ne suke yin wannan abu. A ce ga ahalinka, almajirinka ya ɗauki hoton wani ƙaton banza ya shiga ƙauye yana karɓar kuɗi cewa hoton Annabi Muhammad ne, kai shiru. Mara aminkum munkaran tana ina? Tana ina? Duk malaman Tijjaniya ba wanda ya ce ofin, kuma sun san wannan barnar da ake yi a wannan lokaci. Malam Kabara shi kaɗai ya miƙe a malaman ƙasar nan ya yaƙi wannan, ba kuma wai Jalla Sarki Son Ka Nake yi ta kaɗai yayi ba, ya zare takobi ya yaƙi wannan sai da ya ga ƙarshenta. To yanzu sai mu amfani da hankali. Me ya cancanta, me Malam Kabara ya cancanta a wannan abun da ya yi wa manzon Allah? Domin ai manzon Allah ya yi wa. Hoton ƙaton banza ana zagawa ana neman kuɗi da shi cewa manzon Allah yake nuna, ya tashi ya kau da wannan fajircin. Me ya kamata ya wa Amirul Jaishi? Tafi, jinjina, addu'a ta alkhairi. Sai ya zamto ya yi wa malaman Tijjaniya laifi. Sai aka ɗaura yaƙi da shi, musamman da wannan nashida Jalla Sarki Son Ka Nake Yi da yake faɗa, mai haƙoran manjagara da kaza da kaza.
Yana nuna wannan wanda yake jikin hoton ɗan iskan da ake nunawa Shehu Mamir Jeshi, yana bambanta sifarsa da manzon Allah. Ya fi rana, ya fi wata, ya yi kaza, hasken manzon Allah, yana ba da sifa haƙiƙiya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, saɓanin wancan ƙaton banzan da ake kai hotonsa. Ka dai je ka karanta wannan da shida, sannan kuma ka duba littafi na Malam Kabara, Mahaurin Tijjaniya, Kadiriya Tijjaniya, za ka ga dogon bayani akan wannan. To wannan shine maja ta farko, aka maja kashi na biyu. Wannan majar ta haɗe wa Malam Kabara kai, yaƙi ya zama na fitar hankali. Wai wanda ya yi wannan aiki, wanda ya yana bin ƙauyuka yana nuna hoton ƙato yana cewa manzon Allah ne, shi lafiya ba komai. Wanda ya zare takobi ya ce wannan ƙarya ne, a yaƙi wannan mutumin fajiri ne, ya kuma ya kai a yi masa kowane irin hukunci, shi wannan ba komai, daidai ya yi. To abin da kuke gani yau, kuna cewa a makwarari an yi taro an zagi manzon Allah, babu wanda ya ce komai daga cikin Tijjanawa. Tijjanawa ma na yau, waye ba Tijjana? Waye ya rage mana? Waye ba Tijjanan yau? In dai tonan za mu tattauna abubuwan nan, ina ba Tijjanan yake yanzu a Kano? Ina ba Tijjanan? Na faɗi wannan a wani taron maulidi, wanda waɗannan 'ya'yan da suka sa Malam Abdul Jabbari a gaba, ai a wani taro da muka yi a Fage, da suka zo min da irin waɗannan rashin kunya ɗin, cewa su 'ya'yan shehunnai ne, kuma sai an yi iriko da igiyarsu ne ma Tijjaniya ta karɓo. Ai na yi musu wannan, na yi musu wannan, na buga musu wannan bom ɗin. Kuma duk ƙariyar dai kowa alhamdulillah ta yaɗu. Na gaya musu ba su ba, iyayensu ma da suke ganin wato almajiran Shehu ne ko kuma wato halifofin Shehu Ibrahim ne ma, iyayen nasu ma in sun yi bautar a cikin ɗariƙar Allah ya karɓa. Ina so ni da su su fito mu yi gwaji, kowa yi tawassuli da soyayyarsa da Shehu Tijjani, su fito a yi gwaji, za ku tabbatar da cewa iyayenku ba su karɓa wurin Shehu Tijjani ba. Wannan ƙarya ta riga ta wuce, bari mu bata ta tafi. To yanzu ina ba Tijjanin ma? Wannan magana da nake, an yi wannan jayayyar shekara 20 da wani abu baya. To wannan kenan. Malam Kabara a nan sai maja ta ɗaure ta haɗe masa kai, abu ya zama tashin hankali. To wannan sifar maja ta biyu kenan. Kuma wannan shine takun saƙa na biyu shi ma, domin akwai wani wanda ya kamata shi ya kamata mu fara ambato, amma insha Allah a zama na gaba in Allah ya ara min lokaci zan ambace shi. Sannan ina tabbatarwa ta cewa alhamdulillahi akwai wani ɗan bayanai don ya wuce clip, ya zama kamar footage ne da bature ke faɗa, footage na Amirul Jeshi wanda yake yawo kusan daga shekaru 10 zuwa yau. Alhamdulillahi ana ɗan farfaɗo da maƙaloli na bidiyo da maƙaloli na audio da hotuna na Amirul Jeshi. Alhamdulillahi na ga an fito da wannan, wanda da Allah ya sa ni na iya irin wannan Abdulmala Abdul Jabbar yake yi, ya sa murya sannan ya yi magana, to ni ban san yadda ake yi ba. Da na kunna muku muryar Amirul Jeshi kun ji wannan ɗan takaitaccen bayanin da zan ɗauko ɓankacin zan faɗa. Kuma ina roƙo, tunda an ce abubuwan da nake tattauna wannan ana aikawa duniya, to ina roƙon Ashabul Kahfi don Allah don Annabi, wannan bayanin da zan yi za su ji ɗan abin da zan faɗan nan yanzu, to wannan bayani su fito da shi su ɗora shi a kan group group ɗinsu, tunda an ce suna da groups, to su ɗora wa duniya ta ji don ya tafi da abin da nake faɗa ɗin nan.
Abinda Maulanmu Amiru Jaishi ya ce shi ne, wata rana a taron yana nuna an yi sallar azumi an gama, an zo ziyara, kila akwai wasu al'amura na addini da ake gabatarwa a gidan Kabara, saukar Ƙur'ani ko karatun salati ko wani abu da ya kama da haka. Bayanin Amiru Jaishi yana nuna haka. To an yi wannan taro an gama. Amirul Jaishi ya ce ya yi wa mutane godiya da godiyar Allah da ya sa aka sauke azumi lafiya. Ya ɗan yi wasu bayanai. To shine sai kuma ya shiga cewa ya kamata in dinga gaigaya muku, nan ina quoting Amiru Jaishi ne verbatim, wato abinda Bature ke kira verbatim, yanda ya faɗa haka nake faɗa. Ya kamata na dinga gaigaya muku yadda abubuwa suka faru. Al'amuran nan da muke gani suna ƙazancewa, Wahabiya na samun gindin zama a wannan ƙasa tamu. Abubuwa da muke ganin suna ƙazancewa, samun ƙarfin zuciya yanzu da ake ɗaukar loudspeaker a zagi Manzan Allah, a zagi Shehu Abdulkadir, a zagi Shehu Tijjani. Ya ce da Ƙadirawa, ku daina zargin Abubakar Gumi, ba laifinsa ba ne. Waɗannan shehunai 'yan uwanmu na Tijjaniya su ne suka assasa wannan, su ne suke zagin Shehu Tijjani, su suke zagin Manzon Allah, su suke zagin Shehu Abdulkadir. A ma'anar abin da Amiru Jaishi ya faɗa. Me yasa sai ya ba wa Ƙadirawa wani tarihi takaitacce wanda shi nake so in sa a matsayin wato misali na na biyu. Ya ce a zamanin mulkin soja na Audu na Gowon, wanda mu a Kano Audu Bako shine gwamnanmu. Ya ce a lokacin nan Abubakar Gumi ya fara fitar da miyagun maganganu kai tsaye gaba gaɗi, yana zagin Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir. Lamari na farko, dalili, saboda lokacin da mai gidansa a Sardauna ke da rai, kuma Sardauna yana kimanta Shehu kakanninsa Muhammadu Bello da Mujaddidi Usmanu, tare da shi dai Sardaunan Bawahabiye ne, amma tare da wannan ɗin yana alfahari da girman kakanninsa. To wannan ya sa Abubakar Gumi a lokacin bai isa ya farwa Mujaddidi da jikokinsa ba, tare da a matsayin kafirai yake duban su shi Abubakar Gumi, amma saboda inda yake cin abinci bai isa ya far musu ba sai da Sardauna ya yi wafati. Wanda kuma yake son ya ga wannan magana, har yanzu Tijjanawa ina jan hankalinku, ku je ku karanta littafin The Struggle for Influence and Identity da shi Dr. Awal Anwar, ku duba shafi na 128 zuwa da 130. Din Najeriya, Amirul Jaishi shi ne a wannan lokaci ya kare Maulanmu Shehu Ibrahim. Wato lokacin da rikici ya tiririn caɓe, a yi haƙuri fa zan koma kan waccan magana, amma ina so in ba da misali ne don zan yi quoting abin da Amirul Jaishi ya faɗi. Lokacin da rikici ya rincaɓe, ake ganin cewa rigimar Sarkin Kano Sunusi da Sardauna, ai Shehu Ibrahim ne ma ya kitsa ta. Shi ne Amirul Jaishi ya miƙe yake wa duniya bayani ƙarya ne. Abubakar Gumi shi ne ya dinga kutun gwila tsakanin Sarkin Katsina da Sarkin Zaria, yana ɓata Shehu Ibrahim da ministocin Sardauna, sai da ya kai ya gina wa wato mutanen gwamnati ƙiyayyar Shehu Ibrahim, suna ganin sa a matsayin shaiɗani. Daga wannan ne ƙiyayyar Shehu Ibrahim ta ginu a zuciyoyin mutanen gwamnati, wanda ita ce har zuwa yau. Maulanmu Amir Jaishi ya ce Shehu Ibrahim bai da ɗigon laifi a cikin abin da yake faruwa tsakanin Sardauna da Malam Sunusi Sarkin Kano Murabus.
Sarkin Kano na ɗaya, Sunusi na ɗaya. Ku je ku duba wannan littafi. To wannan maganar, wato dangantakarta da nan shine sai da Sardauna ya yi wa fati, sannan Abubakar Gumi yake da bakin da zai iya zagin Shehu Abdulkadir gaba gadi, saboda Shehu Abdulkadir ai shine Shehu Mujaddidi Usmanu, kuma shine shehun da Mujaddidi Usmanu ke alfahari da shi a kowace kiftawa. Saboda haka Amirul Jeshi daga jin wannan zagi, Amirul Jeshi ya tara taron malaman Ƙadirawa da Tijjanawa. Amirul Jeshi ya ce ya kira wannan taro, an zauna a Bagauda, a Magon, sorry, a Magon gidan Alhaji Sunusi Ɗan Tata. Alhaji Sunusi Ɗan Tata ya ba da gidansa kuma yana nuna ina nan aka yi maganar. Me yasa Amiru Jeshi ya kira malaman Tijjaniya da Ƙadiriya? Ya kira malaman Tijjaniya guda 10 na wannan zamani. Sai ka duba, sai ka bi tarihi. Shi dai Audu Bako ya zama gwamnan Kano ranar 28 ga watan Mayu shekara ta 1967, kuma ya sauka a watan Julai na shekara ta 1975, na manta ranar. Amma dai ya hau shugabancin, ya zama gwamnan Kano shekara ta ranar 28 ga watan Mayu shekara ta 1967, kuma ya sauka a watan Julai shekara ta 1977. To sai ka yi lissafi a tsakanin wannan lokaci Malam Kabara ya kira wannan taro. Ka kaddara shekara ta 1978 ko da tara, dalili saboda shekara ta 1967 nan an shiga yaƙin basasa, don haka sai wahala ce an samu nutsuwar yin wannan taro. To sai ka kaddara sai bayan yaƙin basasa, shi kuma yaƙin basasa nan an gama shekara ta 1970, to ka ɗauka da 71 ne Amirul Jeshi ya kira wannan taro. Ya kira malaman Tijjaniya kuma malaman Tijjaniyan nan duk wanda za ka tuna wanda ake kiransa shehi a yanzu yana da rai kuma ya zo taron, duk wanda za ka tuna. Ya kuma kira malaman Ƙadiriya 10, in ji Amirul Jeshi da bakinsa. Me yasa ya kira su? Amirul Jeshi ya nuna musu ga abin da Abubakar Gumi ya fara yi a kan shehunanmu, zagin Shehu Abdulkadir da zagin Shehu Tijjani. To a yanzu muna ƙasar da tsarin dokar Turawa ne yake gudanar da ita, saboda haka ba wanda ya isa ya hana wannan sai gwamnati. Saboda haka mu a yadda muke nan mu tashi mu je mu samu gwamna Bako, Audu Bako, mu gaya masa ga abin da Abubakar Gumi ke yi, mu kuma almajiran Shehu Abdulkadir da Shehu Tijjani ba mu yadda ba, wannan mutum gwamnati ta hukunta shi a kuma tsayar da wannan lamari haka. Malamai suka ce sun yadda, la'alla bisa wasu dalilai, tunda akwai su Sunusi Ɗan Tata a wurin, akwai kaza, akwai kaza. Daga nan dai mu yanke magana, Amirul Jeshi ce aka tashi daga nan aka tafi gidan gwamnati, aka sami wani sakatare ko wani kwamishina wanda Amirul Jeshin ya faɗi sunansa. Idan mutanen Ashabul Kahfi Allah ya sa sun saki wannan bayani, za a ji sunan. Wannan kwamishina ya ce da su, to malamai, sai dai yanzu a yi muku abin da ake kira booking, gobe sai ku zo ku ga gwamna, yanzu ba zai yi mutum da yanzu yanzu kuka zo. Shi wato tsarin yana da abin da ake kira protocol, to za a bi protocol, gobe sai ku dawo za a tsara muku ganin gwamna. Aka yi sallama aka tafi. Amirul Jeshi da tawagarsa ta Ƙadirawa suka tafi gida, Tijjanawa ma suka tafi. Washe gari Amirul Jeshi da tawagar Ƙadirawa suka zo gidan gwamnatin Kano. Suna zaune, sun riga malaman Tijjaniya zuwa kenan. Ba su je sun sanar da wannan kwamishina ba cewa ga sun zo, saboda suna jiran 'yan uwansu Tijjanawa su zo. Amirul Jeshi ke ba da wannan bayani.
Sai wannan kwamishina wani abu nasa ya fito da shi, sai ya zo ya samu Amirul Jaishi da tawagarsa ta Ƙadirawa a zaune. Wannan kwamishina ya gaida malam, ya ce, "Malam, me kuke yi a nan?" Sai Amirul Jaishi ya amsa masa, ce, "A'a, muna jiran 'yan uwanmu ne Tijjanawa su zo, sannan sai mu sanar da ku." Wannan kwamishina ya ce da malam, "Wani 'yan uwa?" Amirul Jaishi ya ce masa, "'Yan uwanmu Tijjanawa." Wannan kwamishina ya ce, "Malam, ai jiya kuna barin wurin nan, wannan tawaga ta Tijjanawa ta dawo, ta ce da mu su babu ruwansu a cikin wannan magana, Malam Kabara shi ya ƙuƙƙulla, su ba sa ciki, sun fita, su babu ruwansu." Kwamishina yake gaya wa Amirul Jaishi. Amirul Jaishi ce, "Haka ne, haka ne." Amirul Jaishi ya ce, "To, Allah kyauta." Ya ɗauki tawagarsa suka fita suka taho. Ma Amirul Jaishi ce tun daga wannan rana ya yafa wa kansa rigar sutura, ya yanke wa kowane aboki. To wannan Amirul Jaishi ya ce waɗannan Tijjanawa sai ya zamto sun kuma haɗa kai suna taimakon Abubakar Gumi, mai zagin manzon Allah, mai zagin Shehu Tijjani, mai zagin Shehu Abdulkadir. Sai ya zamto sun haɗa baki, sun haɗa gwiwa da shi, suna taimakonsa cikin abin da yake yi, zagin manzon Allah, zagin Shehu Tijjani da Shehu Abdulkadir, ba komai a wurinsu. In dai zai zamto wato sun yi hannun riga da Amirul Jaishi Bakadiri, ko kuma wanda yake da wata baiwa da ba su da ita, ko me ga dama ka fassara wannan. Ne muku bayanin maja. Wannan shehunne suka haɗa kai da Abubakar Gumi, ne muku bayanin maja cikin yaƙar Amir Jeshi. Amma ba Amir Jeshi ba, Amir Jeshi bai kira su su je gidan gwamnati ba sai dan a yi yaƙi a daina zagin Shehu Tijjani, Shehu Abdulkadir da manzon Allah. Daga wannan rana da ba a yi wa tufkar hanci ba, shine muke ganin yadda lamarin yake a yau. Wannan shine aikin maja ta biyu. Insha Allah a zama na biyu zan ci gaba da bayani kuma zan sharhi akan wannan. Zan taƙaita haka saboda yanayi na cikin aiki ma na fito na taso, saboda dai na riga na lazamta wa kaina, kuma lokacin da kake da shi shi kake da aminci, baka san gobe ba ko za ta zo maka babu numfashi. Sai ya mun afuwa, insha Allahu a zama na gaba kuma zan warware wannan. Amma dai wannan ita ce maja kashi na biyu, kuma wannan shine aikin maja. Wannan aikin maja kuma da muke ganin nan shine ya ba wa 'ya'yan baƙi tsinanun nan yanzu da suka zo suka cika Kano da sunan Wahabiya, dole sai an wahabiyantar da Kano. Da wancan yunkuri da Amirul Jaishi ya yi, maja ta iyayensu shai ba su yi kawuntarin ɗin shi ba, da yanzu babu wani sabili da ake kira Izala ko kuma wani sabili da za a ɗaula spika a zagi wani, ballantana waɗannan masu cinikin addini su samu wurin da suka zo. Insha Allah a zama na gaba za mu yi bayani. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.